Inda ya ɗauko a harkar ilimi, a ci gaba a ɗora a ƙara. Alhamdulillahi, da a buɗe inda za a taimaki 'yan jam'iyya na ƙasa-ƙasa. Wasu wani bai da alaƙa da inda zai zo gurin ka, kuma yana tsarin. To idan aka taimaki tsarin ilimi, aka taimaki harkar lafiya kamar inda muka ga ana yi, to alhamdulillahi kowa zai mori tsarin.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
To abinda za mu fara godiya, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Allah dai shi za mu yi godiya da ya bamu wannan nasara wacce muka daɗe muna nema. Alhamdulillahi, alhamdulillah, Allah mun gode maka. Kano dai ta tsira daga hannun 'yan wawaka. Alhamdulillahi, muna fata kuma Allah Ubangiji ya riƙo da hannun Injiniya Abba Kabir Yusuf. Allah kuma ya dafa masa, ya ci gaba da riƙo da al'ummar jihar Kano kamar yadda ya saba.
Wane tagomashi ko ƙunshi zan ce kuke da shi ga mutanen jihar Kano game da wannan tafiya taku da za ku ta wannan tenuwa?
To insha Allah, kamar da yadda aka fara a baya, mun ga yanayin da gwamnati ta ɗauko na taimakon al'umma, muna fatan ta ɗora a kai, ta ma ƙara a kai. Wallahi da na ga dandazon magoya baya da suka yi wannan tare ɗin, abin da na fara ƙaddara a raina, to waɗannan bayan Allah ta ina ma Abba Kabir Yusuf zai biya su? Saboda wasu ba kuɗi aka ba su ba, su suka biya kuɗin mota suka baro garinsu ma suka taho wannan tare don fatan alkhairi da suke yi wa mai girma gwamna. Muna fatan Allah Ubangiji kuma ya ƙara masa ƙarfin gwiwar da zai taimake su, a ƙara buɗawa, saboda addu'ar da aka yi a baya kuma yanzu ya kamata a ƙara wata ta godiya ga Allah da kuma addu'a Allah ya kare mai girma gwamna da sharrin dukkanin waɗanda ma za su shigo su ba shi matsala. Abubuwa da dama mun gani, ka ga mutum aƙili ƙiri-ƙiri ga gaskiya inda take sai ya kauce mata. To amma da ke Allah shi baya goyon bayan zalunci, alhamdulillah dai ga anna Allah ya ikonsa. Har da malamai ma abin takaici, kaga malami ƙuru-ƙuru ga gaskiya yana kallon ta ya kauce mata don biyan buƙata. Da akwai limamin da na sani, yana daga cikin limamin ma da nake bi sallah, babban malami. Lokacin da muke ta addu'a akan shari'ar, yake nuna ma kamar ma addu'ar da muke kamar ba za ta karɓu ba, saboda shi bai ga rashin adalci ba ma a harkar shari'ar da ya ce da farko ma. Har yake ƙalubalantar mai girma khalifa cewar tunda bai da ilimi akan harkar shari'a bai kamata ya saka baki ba. Allah kuma ya kunyata shi, bai gama abin ba kuma ya magana shi ma akan tattalin arzikin ƙasa wanda bai da ilimi akai, shi kuma Muhammadu Sanusi yana da ilimi akan wannan abin. To alhamdulillah dai Allah mun gode maka da ka ba mu nasara. Maganar mu ta biyu shine akwai waɗanda mai girma gwamna ya ɗauka aka ba muƙamai masu ba shi shawara. Yana da kyau idan ƙaramin ɗan jam'iyya ya kira ka a waya, ba kuɗi za ka ba shi ba, ka tsaya ka saurare shi ka ji me ya zo da shi. Bai bi wani za a cutar ƙaramin ɗan jam'iyya ya gaya ma, kai kuma ka isar da saƙonka. Don haka dama aka ɗauke ku. To ba za ku ɗaga waya ba, illa nadiran akwai dai waɗanda suke yi, amma dai waɗanda ba sa ɗaga wayan ma za ka iya cewa sun fi yawa.
Ba ka ganin rashin ɗaga wayar tasu dalili ne ko kuma yanayin ayyukansa ne?
Ba to ba za ka ɗauka wani aikace-aikace ba, za ka kira mutum ko kai masa text ma babu reply, saboda kai wani abu kake so ka ji ko an za a cutar da wani ƙaramin ɗan jam'iyya, amma bai ma samu dama, baka isa ma ka isar masa da saƙon ba. Abin nufi kai baka isa ma ya ɗaga wayarka ba ko ya ma reply ɗin text ɗin da kai masa ba. Kaga bai kamata ba. Ƙananan 'yan jam'iyya, sai da aka fara wannan shari'ar na tabbatar cewar ƙananan 'yan jam'iyya na ƙasa wallahi sun ɗauki abin nan da muhimmanci. Wani a ƙafa zai taso ya taho wurinka, ko so yake ji ka bashi wani labari mai ƙarfin wanda zai ƙara masa ƙwarin gwiwa, ya ake ciki a game da shari'a. To dole za ka Kai ba lauya ba ne, amma dole zaka kwantar da hankali ka gaya masa alhamdulillah mu ne ke da nasara, kuma a je a ci gaba da addu'a. Ta ce ta gagara a gurin wasu wanda zaka kira waya kawai ya ake ciki a tsarin nan, ka kwantar da mutum hankali, to bai ma isa ba. Ko a Facebook ina kallo zaka gani mutum ne ba zai ɗora hotonsa, sai ƙaramin yaro sai yi masa fatan alkhairi ce Allah ya ƙara maka lafiya, hotonsa fa ya ɗora, amma bai isa ya ce amin ba ko ya ma yi liking akan comment ɗinsa, saboda wai bai isa ba, shi mai muƙami ne. Bai dace ba. Ka gani akwai manyan jagorori da ba sa haka. Akwai Sunusi Sirajo Kwankwaso, duk wanda suke kallo na da suke ji na sun sani, wanda bai isa ya kira shi a waya ba ma a tunaninka zai kana kiransa zai ɗaga waya, in ma ya ga miss call ɗinka zai biyo ka ya ji me yake tafa da kai, saboda za a taimaki ɗan jam'iyya ko wani abin ya faru da wani ɗan jam'iyya, gwamna ya yi nisa. Shi sai dalilin da yasa aka ɗauki mutane SSA, SA, advisor waɗanda za su ba gwamna kaza, wannan kaji kai maka gaya wannan har abin ya je kunnen mai girma gwamna. Yana da kyau da Allah ku yi haƙuri da al'umma, ka ɗaga wayar mutum ko da ba wani abu za ka bashi ba. Dama mu Kwankwasiya haka muke, duk wanda ka gani a Kwankwasiya yana da abin yi da sana'arsa, yana da sana'arsa, ba wani abu za ka bashi ba. Mutuntawa ko a hanya ka kalli mutum kuka gaisa, ai zai ji daɗi.
Wane shawarwari za ka ba wa gwamnan jihar Kano domin ciyar da jihar Kano gaba?
To, shawarar da zan ba mai girma gwamna akan harkar ciyar da harkar Kano gaba, kamar inda ya ɗauko a harkar ilimi, a ci gaba a ɗora a ƙara. Alhamdulillahi, da a buɗe inda za a taimaki 'yan jam'iyya na ƙasa-ƙasa. Wasu wani bai da alaƙa da inda zai zo gurin ka, kuma yana tsarin. To idan aka taimaki tsarin ilimi, aka taimaki harkar lafiya kamar inda muka ga ana yi, to alhamdulillahi kowa zai mori tsarin. Za ka gani wani a ƙauye yake, in za ka yanka shi bai taɓa ganin ma Abba Gida Gida ba, amma fatan alkhairin da yake masa da kashe kuɗinsa ma da yake akan harkar tsarin Allah ya taimake shi. Akwai yaron da na sani ina nan a nan Kabuga, wallahi baƙin mai yake siyarwa, wallahi zai ɗauki kuɗinsa i bayar ya ce ai sauka alƙur'ani, Allah ka ba Abba nasara. To kaga irin waɗannan ayi abin da zai taɓa su su ji daɗi. Al'ummar jihar Kano waɗanda ma ba sa tsarin su ma su taho su gano cewa ashe a baya ma kuskure suka yi, wannan tsarin mai kyau ne. Duk da ana yi, ko yanzu nan da zan shigo na ga motocin 'yan makaranta, ba ƙaramin daɗi na ji ba. Da suna tsaye za a gani suna jiran ɗan sahu daga makarantarsu za su je nesa, nawa za su kashe. To amma ga motoci available duk a hanya, ga su nan na 'yan makaranta. A ci gaba da a ƙara, Allah Ubangiji kuma ya riƙo da hannun mai girma gwamna, Allah Ubangiji ya dafa masa, ya ci gaba da taimaka masa a harkar gwamnatinsa.
To a ƙarshe me za ka ƙarƙare da shi?
To a ƙarshe abin da zan gaya 'yan adawa, yana da kyau a san irin adawar da za a yi yanzu. Ba mu hana a yi wa gwamnati adawa ba, a yi adawa mai tsafta, mai mutunci. Kar ka zo ka ci mutuncin mu, gaskiya ba za mu bari ba. Wannan tsarin da mun yi haƙuri na wata 7, cin kashi babu irin wannan 'yan adawa ba ku yi mana ba, amma yanzu an shiga wani sabon shafi wanda gaskiya ba mu hana a yi adawa ba, a yi adawa amma mai ma'ana, mai tsafta, amma ba za mu yarda da cin mutunci ba, ba za mu yarda da cin mutunci ba. Ɗan ƙaramin yaro ya zo ya rubutu a Facebook ya zagi babba don kawai baya tsarinsa, ba za mu ɗauki wannan abun ba.